Muhimmin abu ne wanda duk da na ta wannan gudu ba na sani in shiga haƙƙin jama'a. An sa ga lokacin tashin nan yayi, shi yasa din nake ta guje-guje. To amma sai na ga wannan abu bai dace bai shiga cikin ƙasar ɗin nan ba, ya koma musu ko za su shirya, ko 'yan salafiya za su shirya. Idan Allah ya nufe su da shirya, to ina raja'in wannan ya shiryar da su. Ba to mas'alar da suke ta ɓata lokacinsu a kai.
Na'am.
Allah saurin ne yasa duk ma na Wuraren sai in ta neman su.
Allah ya dafa. Allah ƙara ƙarfi hasken.
Wato yadda karatun ya zo a nan cikin muƙaddima ne, na fitar da gurin, amma bari in faɗa muku abin da baka sai a bincika, sai a lalubo gurin sai a shigar da shi daga baya. Shi ne magana ijtihadi. Bayan Allah ya tirsasa su sun faɗa da bakinsu, gwaninsu ba mujtahidi ba ne. Mai neman mulki ne, kuma da aka ba shi mulki an zauna da shi lafiya. To gashi na gagun a duba shafi na 258 da hilafa ta koma hannunsa, ba kuma hilafa ba, mulkin zalunci. Shekara ta nawa a hannunsa? 20. Ina waɗanda ya ce a bashi ya kashe, yau ga abu a hannunsa, kuma ƙasar duka ta duniyar musuluncin gaba ɗaya. To bari ku ji yadda aka yi da 'ya'yan Sayyidina Usmanin da suka mai magana. Ina batun jinin babansu? Bari ku ji yadda aka yi. Wannan ya kamata mu batta? Dan kaga abin yana daga abin da sauri ya sa din na bari. Ai ba yadda haƙƙin kwabo na jinin Sayyidina Usman, me gaminsa da shi? Yana da 'ya'ya maza da mata, su ne da haƙƙin jininsa, su ne ja'alna li walihi sultanan, ba shi ba. Kuma su ba su nemi ya bi jini ba. To kuma za ku ji gashi da ya zama halifan, tunda su an ruɗe su cewa akan babansu da aka yi wannan. Ga Bidaya wan Nihaya, abin sha'awar a ciki, kai har a cikin siyar, a cikin wannan littafin na bid'an nan, Minhajul Biɗa. A Minhajul Biɗa ce ma maganar ta zo. Ku duba juz'i na 8 shafi na 78 a Minhajul Biɗa. A Bidaya wan Nihaya juz'i na 4 shafi na 407, ga yadda riwayar ta zo. Bayan an wa Muawiya mubaya'a, lamma qadimal Madina ta hajjan, ya je Madina hajji, sami a sautan fi ɗari Usmana ya kulu, sai ya ji a gidan Usman sauti yana kururuwa, sautin ‘yarsa Aisha kenan, tana ya amiral muminina, ya amiral muminina, ma'ana tana nadaha da shi. Kala ma haza, wani sauti ne haka ake ta kira ne? Wai shine amirul muminina, wa ake ta kira ne? Kalu binti Usman tandub Usman, ‘'yar Usmana ce take ta kira da jinin babanta. Jinin babanta ba a bi mata ba, makasan Usmanu suna ta yawo. Fasarafan nasu sai ce kowa ya tafi, ku tafi din na sallame ku. Sun mazhaba ila ya sai ya tafi shi kaɗai. Faƙala ya bi na ta'am, ki yar baffana, inda nasu kabbazalu na da ala kurhi, mutane sun bi mu yanzu ala dole. Wa qad bazalna lahum hilman ala gaizi, muna cikin baƙin ciki da fushi na kashe babanki, yana ranmu. Amma fa in radadna hilmana, mun daure wannan baƙin cikin da muke na kashe shi. In yanzu muka janye wannan dauriyar, muka taso da maganar kisan radduda a tahun, su kuma za su mana bore. Wala an takuni binta amirul mu'minin khairun min an takuni wahidatan min urdin nas. Ki zama yar amirul mu'minin, ina kula da ke, kina yar amirul mu'minin, ya fi yanzu mu taso maganar jininsa a zo wata ilsa hantsile mu ke su mai da ki cikin talakawa. Fala asma annaki ba'da al-yawma zakarti Usmana, kan in kuma jin sunan Usman a bakin ki daga yau. Kake kuma yarsa, kake kuma kake taso mana da matsala. To ai shi yasa ko dahiya ne.
In ya faɗa a gaban jama'a, ai wani fitar ce za ta tashi.
Kwarai kuwa.
Hankalinsu ya bar magana, sun manta, sai ya kori kowa ya shiga ɗaka da ita. A riwayar Ibn Kasir, wannan ta Ibn Taymiyyah ce, ta Ibn Kasir, abin da yake cewa ba'una haza bi haza fa in adainahum ghayra mashtarau minna shahau bi haqqina wa gamadna bi haqqihim. Sun ba mu mulki, mu kuma mun ƙyale maganar Usman, mun ƙyale maganar bin jini. In yanzu muka tada maganar jini, su kuma za ta tada maganar neman kujera. Sun mala na dari ata kullun na da'iratu am alaina, ba mu san ba in yaƙin ya tashi yanzu wa zai galaba, su ne ko mu? Wa an takuni ibnatu Usmana amirul mu'minin ahabba ila an takuni amatan. Ki zama yar Usmana ya fi da zo a ci mu a yaki ki zama kuyanga.
La ilaha illallah.
Wa ni'mal khalafu ana laki ba'da abiki, kuma ki kwantar da hankalinki, kin samu kyakkyawan halifa da zai tsaya miki da haƙƙin babanki, baki da matsala. Kwantar da hankali, a bar wannan zance. Shi ya fita ya tafiya ta. Yanzu dan rashin kunya ya kamata wani ya kuma mana magana. Ibn Taymiyyah ya kawo ta, Ibn Kasir din ya kawo ta, adam ba su da kunya suke cewa wai ici jihadi ne kan jinin Usmanu.
Ya salam.
Ya kamata a bar wannan kikar ba a sata ba.
Allah ya dafa.
Allah kai mana magani.
Amin ya rabbi.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wani Mustafa.
Zakiru.
To akwai cikin Muhammadawan mu na Manumfashi Mustafa, Allah ya masa rasuwa a hadarin mota. Muna sa shi addu'a, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Eh, na'am, Abubakar, to jiki ne, to Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Waye mai talqini? Baya nan aka yi ɗazu daga Hadeja, to ya rufe ido.
Ya rufe ido.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. جماعة، Akwai Riyadul Janna gobe a 'yan awaki nan gidan Malam Tijjani mai Dala'ilun.
Na'am.
Allah ya kai mu, Allah ya kai mu ya sa da mu. Allah ya dawo da shi lafiya, Allah kiyaye hanya, Allah kiyaye hanya.
Jama'a, a sarraha mu tun da ana zaune dan Allah.
اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Min abu ne wanda duk da na ta wannan gudu ba na sani in shiga haƙƙin jama'a.
Allah ya gafarta.
An sa ga lokacin tashin nan yayi, shi yasa din nake ta guje-guje. To amma sai na ga wannan abu bai dace bai shiga cikin ƙasar ɗin nan ba, ya koma musu ko za su shirya, ko 'yan salafiya za su shirya idan Allah ya nufi.
Allah ya gafarta.